أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Matasa ahli sunna, yan wa ahli sunna, ƴaƴanmu, jikokinmu, ku gode ma Allah. Allah ya kara ma malamai ku rayuwa albarka.
Amin.
Kalmomin da tun da aka fara lecture kuke jinsa, kalmomi ne masu tsada wanda suke kara mutum imani. To a masa addu'a, Allah ya ja rayuwa mai albarka. Duk mutum da yake shigo ya gani al'umma ya sai suna an gama. Mutum shi da hushi hushi makaho. Eh, gude ne gude na bai san hanya. An gama. Abin da nake cewa ne mu malam Mu'azzam, wannan tsarin da ake yi na kafin hawarin su yi, Mu'azzam shi ne farko a kan sahabai. Mu'azzam zai ya fansa da rayuwarsa da kuke gani shi sannan ce ko shakka na san kayana. To ina rokin hawariyun da kai malam da sina, in wasu ba da ilmi sun tafi, sauran 'yan takife matasa suna.
Umarni ne malamin amsa.
Eh, ku ne, saboda sun faɗa ga wanda suke so manzala daga gaske, amma ba su taba shi'a ba. Kuma manufanmu a taba 'yan shi'a, a nuna masu. Malaman sun ce itika saki ne ga sukun ga ba za su haɗu ba. Su shi'a ga son zuciya ga jahilci sun haɗu, ya za a yi a yabin kirki? To ga shi malaman sun ba ku dama. Ina so bayan haji ku doki matasa yi mu kara na wannan soyayya, a ɗauko shi'a. Shi malam da sina abinda suke ce suna son ahlul na gaskiya ne. Yanzu na kwashe 'yan TikTok, suna kwashe 'yan media, suna ta kariya a fito da su. Su ba su da alaka la addini na a bayyane wala a kusa. Su ba san Allah ba, ba sabo shi na gaban Allah ba. Sha na ka ƙyale shi ne ɗan kawo misali da 'yan sha su daina hauka. Na ji wani ya ce ba sa zagin sahabai, heketo abin da suka yi ne ake fara, ba zagin sa ake ba. Ka san kariya har numfashi su makwata na makariya ne. Sahabi ne fa. Allah Allah shi ya sa da manzo Allah ce sahabi ya rubuta wasika zai tura shi Makka ita wani asirin yaƙin da manzo Allah yake so yi da kafirai. Sahabi masoyi manzo Allah, ba wanda yake da wannan ilimin. Malaikan Jibril ne ya sako ya sanar da manzo Allah har ya haddada masa wurin da za a same shi. Aka je aka ɗauko wasika aka kawo shi. Kalmar da sai nomor ya amfani zahiri ne, ya ce yanka kansa munafiki ne. Shi manzo Allah ce wani me yasa kai haka? Ya ce ga sababi. Shi ya ce shi manzo Allah ya kalma ya ce wannan mutum da ya faɗa gaskiya kuma ɗan aljanna ne. Su yi abin da suke so. Laifi ya yi wanda laifin ya fi sama da kasa nauyi, amma akwai son da Allah ke ma sahabai. Ya ce ka yi abin da kake dama ku in aljanna. Dan shiya dan titi kana da wannan garanti da yake nan. Saboda ka kana ƙirga laifin sahabai, ka ringa hankura, ba laifin ba ne, yaya matsayin da suke da shi Allah. Ka karanta sahabi yayi kaza, ba ta lokaci kake yi. Kuma munafikan da kun ce suna tare da manzo Allah, wallahi wanda ya san manzo Allah shi sa ne ai Allah yake wasu fashi da.
Da siffofinsa shine rahama. Wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Munafiki ne number one. Da dan sai je ya ga manzo Allah cewa baba ne rasu, ka zo ka masa sallah. Ya je ya masa sallah, daga baya ya biyo shi har kabarin, ya sake fito da shi a cikin kaburi. Babban munafiki ya sa cinyansu albarka, ya cinye masa likafan, ya masa bai tofa don Allah ya fi masa. Shi wannan munafikin shi ya ce la in rajana ila Madinati yake za, amma manzo Allah har wannan lokacin ina son ya kankare wannan zunubai isa shi a cikin aljanna. Ke zaka iya shiga manzo Allah da Allah a shanin sahabbai? To da Allah ya tashi kat, Allah baya gyan baya. Akwai wurin da ya hada su, ya ce muhajirun da ansar, shi Allah ya yarda da su, shi ya ce su ma sun yarda da shi. To wannan jumla da ya ce ansar ya muhajirun, waye muhajirun farko? Sa Abubakar a ciki, sa Umar a ciki, ansar waɗannan Allah da kansa ya ce na yarda da su, su ma sun yarda da ni. Kaga ba genyewa, in aljanna ne ka yarda, kar ka yarda, ka mutu ko ka rayu, Allah ya ce yarda da su. Saboda ka dan shiya kurin banza ne, masu bauta kaburi, masu bauta kango, masu zina cici, makiya Allah da manzansa. Wallahi sahabbai sun fi ƙarfin ku. Allah ya ce na yarda da su, shi kuma ne da ka'ida, ya yarda da kai ba ya janye. Ya ce sahabbai kuma sun yarda da shi. Bayan ya ajiye wannan, ya faɗa ansar da muhajirun, she mutane Hudaybiya kuma she ware su, ya ce ya yarda da su. Bayan ya ce ya yarda da su, she cika da nasara cewa su ɗan aljanna. Allah zai fasa ne? Ka zo kana titi, kana zanga-zanga, face ma baka iya ba, amma ka zo ka ce wai kana faɗa laifinsu ne. Me yasa ba ku ambaci manyan ku da suka yi karatu ABU suna kallon tsirara arna? Ba ABU suka yi karatu ba, ba can ne karuwai 'yan mata suke ba, shugaban ku bai kalle su ba? Fara ambace shi kallon da ya kalle 'yan titi karuwai kafin ka tambayi na sahabai ma. Ina kuke? Sai na Bakar da sahabai, in ka yarda 'yan aljanna, in baka yarda ba 'yan aljanna, ƙyale suka huta. Kariya suke ba sa son Ali. Sai na Ali ya doki jika manzon Allah, ya doki ‘yar da na Fatima, ya doki jika na Hadijatu, wanda mala'ikar Jibril ya ce ya Rasulallah ga yana na Hadija ana yana daidaita. Shi na Ali ya doko ya aura Umar, sun haihu. Ke dan shi aka ce Umar kafiri ne, to an sami itika saki ne gyara. Shi na Ali shi ne arne ko Umar ne arne? Kuma Allah ya ce ka mu aura arne. Kaga addinin ku addini ne na hawa, son zuciya da jahilci. Shi sa kake gani a cikin yanzu da yan TikTok suke musulunta kan wannan addinin su. Saboda matasa a bari yan wasu faɗa abin da yake da alaka na sayuwa gaskiya, ko kuma ku zo ku yi mukarana shi a tun ba wani ƙungiyar da ya kafa farko kamar shi, amma ina suke? Ba za su ci nasara ba a nan duniya, ba za su ci nasara nan lahira ba. Sai zagi, sai mutane. Yanzu ka ce kaddara Abubakar da Umar sun yi wani laifi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi wajen da Allah ya ce ya yarda da shi? Ya yi Allah ya ce ‘yan aljanna ne? In ka faɗa wani kalman, ma'ana ka karya ta Allah kenan, ka karya ta addini kenan. Qur'ani ne fa, ba hadisi ba ne. Allah ya ce ya yarda da su kuma ‘yan aljanna. Saka ‘yan wa kiyayyan da ahli sunna suke ma ‘yan shi'a, kiyaye na addini har zuciyarmu, la musu wala su ila yawmal qiyamah. Wallahi dan shi'a ba abokin tafiya ba. Billahi azim, sahabai an rushe maka sahabai, an rushe maka addini. Saka hawarin Allah ya maku albarka. A sa lecture wanda za a fito da matsayin shi'a Bayan hajji a yi mukarana, sai na Bakar da ya tafi dan aljanna ne. Shi Khomeini nasu dan aljanna ne? Shi a yi mukarana. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin. Ba da lada.